Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, my 10,000 subscribers. Barkanmu da iwar haka, barkanmu kuma da sake saduwa akan wani sabon bidiyon. Kamar yadda na yi alƙawari na ce zan yi bidiyo masu minti goma goma guda 10. Ina magana akan abin da ya fi ci mana tuwo a ƙwarya akan rayuwarmu, shine aure. A bidiyon namu na baya kun ji introduction da kuma ɗan ababen da za mu tattauna da kuma misalai da na kawo. Wanda a wannan bidiyon kuma za mu yi magana akan abu mafi muhimmanci akan abin da ya ƙunshi haɗuwan aure. In fact, ina magana cewa kafin a yi auren, har in an kai da lokacin auren, har in aka kai da lokacin da za a tare. So wannan iya abin da za mu ta'allaka a kai kenan. Sauran zaman auren iyayen ku sa gaya muku, kuma iyayen mu sun gaya mana. So kai ne dai ka haɗu da yarinya, kana son ta, kana ƙaunanta. So bayan kun sasanta kanku tsakaninka da yarinya, akwai ababuwan da aka ce fahimta fuska, sai ka zauna da mutum kakan iya sanin halin shi. Baya ruwana da waɗanda suke wata ƙasa ko kuma wanda suke wani gari, wai suka haɗu suka yi aure ko irin haɗuwar social media ɗin dama matan mutum kabarinsa, in ji Malam Bahaushe. So in fact, so kun fahimci juna da kai da ita, akwai ababen da ya kamata a ce ka sani. Yana kyau ka san wani suwaye ƙawayenta ko suwaye ƙawayen da ta fi kusanci da su ko suwaye suka fi bata shawara take fin ɗauka. Ka iya fahimtar ta, ka iya fahimtar haka. Yana kyau ka fahimci yanayin gidan, yanayin tarbiyyan gidan, menene wanda idan kaga ta yi ko ta faɗa ko ta yi na ma alama, zaka san cewa ba haka tarbiyyan gidansu yake ba. Menene kuma idan ta yi zaka iya gane cewa haka gidansu yake. So yana da kyau ka san wannan. Bayan haka kuma yana da kyau ka san cewa yaya matsayinka a gurin iyayenta. In so samu ma ka san burjin iyayen, amma bai is not possible, saboda akwai kai a karan kanka zai iya zamto cewa kai burjinka kai da yarinyar yayi kyau, amma kuma burjinka da maman yarinyar maybe bai yi kyau ba. Ƙila kai sai ka zo wa maman yarinya akan gidan matsalolinta. Ita in fact maman yarinya ba ta taɓa jin son ka a zuciyarta ba, saboda me? Kai ka zo a gidan matsalolinta, kuma ba wai sai an gaya mata ko an gaya maka ba. No, haɗuwan burjin ku ba kwa shiri da juna, saboda in ɗaya ya haɗu da ɗaya a waje ɗaya akan samu matsala. To sai ya zamto haka na faruwa. Kai sai ka rasa, a ni maman nan ba sona take ba, ni kaza kaza, maman su ba ta so na waye waye, irin haka na faruwa, ba kowa ba ne da ya san haka. But ka fara sanin haka. Shi ma in so samu ne mahaifinta na da rai, to shi ma yana da kyau ka san yaya haɗuwan burjin mahaifinta da kai. Ƙila mahaifin zai ta kawo ko matsalar ta faruwa ta wajen mahaifin ko wasu ababe makamancin wannan. So in fact, duk dai mu ajiye haka a gefe, yana da kyau ka san yaya haɗuwan, yaya kallon da iyayen suke maka a gidan. Kallon mutunci ne aka san haka, kallon sanin ya kamata, kallon waye, yana da kyau ka san wannan. Saboda akwai irin matsalar da ko an yi auren idan ta faru, wannan kallon da ake maka a gidan shi zai yi tasiri, ko ku ci gaba da zama ko kuma a ƙara hura wata wutan a bisa wannan. Ai dama da can muna mai kallon kaza kaza, ai shi kaza, kun gane irin wayannan issues ɗin. So ga ma'aurata sun sani. So sai kuma abu na gaba kuma, bayan ka san wannan, yaya haɗuwan burjinka da ita. So a nan ne za mu ɗan yi wani magana. Akwai haɗuwan da zai zamto tsakanin kai da ita ba problem ba ne. Misali a ce ita gidan ɗaya ne, Himlu ce, sai kai kuma Sauru ne. Idan kuka haɗu a nan, kaga a taƙaice ita kai ana siffanta ka a matsayin ƙasa ne, ko ƙasar ma irin ƙasar taɓo, irin masu taurin kan na anyway. Ita kuma ana siffanta ta a matsayin murhu. Sai kaga wannan, kun ga a in nature, naturally mun san cewa nari ya fi kowane burji ƙarfi, ya kuma fi kowane burji izza, ko kuma irin ya fi kowane burji ƙarfi, yakan danna irin kowane burji. To but kaga a nan ta zo gidan, ka zo gidan biyunta, kaga in fact zaka iya bata wahala. Me yasa? Saboda me? Ai kai ka fi ƙarfinta a nan, saboda shi tira Sauru ya fi ƙarfin Himlu a haɗuwa a nan. So na ɗaya kenan. Na biyu kuma ka zo a gidan kuɗinta, which means kai zai yi wuya ta nemi wani abu a duniyan Allah nan baka iya yi mata shi ba. Amma zaman tsakanin ke da shi kuma zaman zai a dinga samun matsala, amma kuma ci, sha, sutura duk ba za a rasa wa'innan ba. Amma wani damuwa da ke ko nuna miki soyayya ko wani abu, shi ma zai iya zamto irin problem. Kun ga haɗuwan ɗaya gidan biyu kenan. Haɗuwan gidan ɗaya, wannan ina muku example da kowane burji ne. Kai gidan biyunka me ka haɗu da shi? Kun gane? In misali akan magaman dama duk gidan ɗayan nari, gidan biyun shi turabi yake haɗuwa da shi, gidan uku yake haɗuwa da hawa'i, gidan huɗun shi yake haɗuwa da ma'i. Kai kuma duk a matsayin ka na turabi, duk gidan biyunka hawa'i ne. So sai kai kuma misali a ce kai Sauri ne, sai ka je ka haɗu da Jauza'u. Shi ma wani haɗuwan naku me zai bayar? Zai bayar da cewa in ka aure ta kai akwai samun kuɗi a tattare da kai, kuma a soyayya ma ka ga cewa kai akwai samun buɗi a tattare da kai. To amma ya yanayin fahimtar junanku yake? Wannan tarbiyyan da ilimin da na faɗi cewa in tana da shi, nutsuwa da sanin ya kamata da in tana da shi, shi zai tasiri a nan. Ka fahimta? Saboda me? Akwai abin da burji na nuna cewa daban, amma kuma sai ka ga mutum ya sha bamban da wannan. For example, it depend on inda kai rayuwa. Alal misali, kai burjin da ka fi kowa haƙuri ne, sai kai rayuwa a gurin da kullum tashin hankali, kullum matsala, kullum faɗa, har abin ya zo ya zama ma jiki, ka zo ka saba da wannan. Kaga za a ga burjin ka kai mai haƙuri, kuma naturally ɗinka kai baka da haƙuri. Za a rasa yaya. To wannan yana is depend on yanayin kai kuma tasowan da kai.
So a nan abun nan zai tasiri, saboda akwai abin da malamai sukan ɓoye muku, ba sa gaya muku. To bari ni in gaya muku kuma me zai faru ya faru. So yana da kyau sai ya zamto ita gidan biyun ka ce a matsayin ka na turabi, ka zo ka haɗu da ita Jauza'u, sai ya zamto cewa kuma zamantakewan ka da ita kana ganin yaya yaya za ku iya auren ku. Gidan biyun ka ce ba za ta zamto ma matsala kamar cancan ba, kuma ba za ta danne kan kamar cancan ba, amma dai bakin maganan nan nata shi zai iya fin tasiri. To kai kuma in ka zamto a saurin kana da ilimi, a waye kake, so duk wani abu da za ta zo maka da shi da duk wani field ɗin da za ta zo maka da shi, sai dai kawai ka kalle ta, saboda ka san duk me za ta zai je ya dawo akan irin hakan. Idan kuma burji gidan ɗaya ya je ya samu auren gidan uku fa, me zai faru? So wani iyaye ne za su nuna cewa lalle lalle soyayyan nan da auren nan ya ɗauru, ko kuma iyaye mafi aksari haɗuwan iyaye ne. Maman za ta ce, kai na gani me zai hana ki auri wacce ba, ni me zai hana ka auri wacce. Su za su fi son su haɗa abun, kuma su za su fi son cewa zaman ku yayi kyau a tsakaninku. Gidan biyu in ya gidan ɗaya auri gidan uku kenan. Idan kuma gidan uku, idan kuma gidan ɗaya ne je ya auri gidan huɗu, ma'ana kai ka siffanta kanka kai ne gidan ɗayan, ko Himlu kake, ko Sauru kake, ko Jauza'u kake, ko kuma Sirɗan kake, ko Uzdu kake, ko ma wani tauraro dai kake, kana da gidan ɗaya har zuwa gidan 12. Shine nake muku misali a yanzu. Idan kuma ka je ka samu gidan ukunka, sorry, gidan ɗaya na kunji, idan ka, sorry, mun muku magana gidan ɗaya da gidan ɗaya ba. Idan kai gidan ɗayan ka misali akai kai Jauza'a ne, sai kuma ka samu mace Jauza'u, so wani haɗuwa ne mai matuƙar kyau, saboda me? Ba fa kyau na fagen samun kuɗi ko na fagen arziki ba, no, kyau na fahimtar juna, sanin juna, saboda ɗabi'unku, halayenku, fahimtar junanku duk iri ɗaya ne. Ba kaman wani burjin in ya haɗu da wani burjin ba ne. Kun gane? So zaman ku yakan yi tasiri. Kamar yadda aka ce sauro in ya auri sauro, za su so juna, za su fahimci juna, za su san juna, su wani jin daɗi na zamantakewa da juna, amma kuma bai zama lalle tashi ɗaya akan samu arzikin da ko da auren gida biyu ba ne aka ɗan ɗauki wani lokaci, saboda taɓo ne ya ɗauko taɓo ya taɓe sai a taɓaɓɓare. Misali kenan. So in kuma kai gidan ɗaya ne ka je ka auri mai burjin gidan biyar fa, wannan kan iya zamto cewa gidan jijji da kanka ne, ko kuma gidan ƙasaitanka ne, ko wani makamancin haka. In ka auri mai gidan huɗu ma, gidan zai zamto haihuwa ne, haifafa ne, samun 'ya'ya ne da sauransu irin haka. Kuma ko wani abu ya faru ko wani matsala ya faru, ba za ku so ku rabu ba saboda haihuwan da take a tsakani. A ce ba da ban yarinyar nan take ba, wallahi da kin tafi gidanku. A ba da ban ni ma wallahi ba da ban mun haifafa ni da tuntuni kaza kaza. Akwai irin wannan, ku je ku tambaya za ku ji. Akwai wanda suna zama auren ne saboda 'ya'yansu. So idan kuma mai burji gidan ɗaya ya samu mai burjin gidan shida, rashin lafiya ne. Za ku ta rashin lafiya. Wanda ya fi ƙarfin wani burji shi zai zamto yana da lafiya. Mara lafiya ku ta laulayi, ko kuma a yau an karye, a gobe yaro wannan bai da lafiya, jibi mura ta sa ka a gaba ba su nutsuwa, kata ita ba ta da lafiya, haka dai za ku ta fama. Rashin lafiya ne, saboda ai gidan rashin lafiya ne, haɗuwan rashin lafiya da rashin lafiya ne. Idan mai burjin gidan ɗaya ya samu mai burjin gidan, ok, mai na faɗi mai biyar, na faɗi mai shida, so ya samu mai gidan bakwai fa, so wannan shine zamantakewa mai kyau. Matarka ce, za ku ji daɗin juna, za ku ji daɗin mu'amala da juna, za ku samu farin ciki a tsakanin junanku. Idan mai burjin gidan ɗaya ya samu mai burjin gidan takwas ɗinsa kuma, to a nan ake da matsala. Za ka dinga jin fargaba, ko kuma ke kin ga kin aure shi mijinki ne, amma kina tsoron shi, duk wani wasa da wani walwala tsakanin ki da mijinki babu dama, duk wani farin ciki ba kya samu, wani matsalaka ba, ko da ci da sha da suturan ma zai zamto ba kwa fahimtar zamantakewan ku nan. Mai burjin gidan ɗaya in ya auri mai burjin gidan takwas kenan. Idan mai burjin gidan ɗaya ya kuma zo ya auri mai burjin gidan tara, to shi ma na dai in fact akan samu ƴan wasu issues wanda dai ba na ce ga issues ɗin ba dai, amma akan samu ƴan wasu problems haka a tsakani. Amma ɗaya zai dinga nuna wa ɗaya wayo ne, zai zamto ɗaya ya fi ɗaya wayo. Idan kuma mai burjin gidan ɗaya ya je auri mai burjin gidan 10, nan kuma zai ga cewa ya samu ɗaukaka, ya samu ba ƙasaita, ya samu tumbatsa. Kun gane? Anyway, kuma ya ne dai Hausar tamu sai a hankali. Ka samu wa'innan ababen saboda me? Ai gidan shaharar ka ne. Kun gane? So idan kuma mai burjin gidan ɗaya je aure mai burjin gidan 11, so nan ma is depend on irin abin da kan iya je ya jawo na zamantakewan naku. Duk da shi a nan akan yi la'akari kuma da masharika mai ta bayar. Mai burjin gidan ɗaya sai ya je ya auri kuma mai burjin gidan 12, nan ma ai gidan wannan ne, gidan tunƙahon shi ne, kuma gidan izzansa ne. Kun gane? Ko in ce gidan izza ne, saboda ni na ga wanda abokina ne, ko soyayyar shi da yarinyan ma, duk waɗanda ya kasance ba iya juya su abokantakan ya zo ya iya juya su. Akwai waɗanda kuma abokantakan ma, akwai wanda a unguwan ma ba ta su yake ba, amma ko ba ta su ba sa ta shi, amma sakamakon fara soyayyarsu da yarinyar nan, sai in ya faɗa abu ko in ya ci abu kaza, kaga kuma an bi. Me yasa? Saboda gidan izzarsa ce. Sai na ga masa, kai yarinyar nan gidan izzar ka ce, kuma auren ku auren tara ne.
Ka je ta addu'a. Kun ga can kyau ta yi kyau, nan kuma ta samu problem. To anyway, wannan shine haɗuwan burujai idan suka haɗu a zamantakewan aure ko kuma a haɗuwan aure. So a gaba kuma za mu yi karatu kuma akan haɗuwan namba namba, mu gani shi ma me zai bayar. Sai mu zo mu yi karatu kuma akan haɗuwan masharikan gabaki ɗayanta, mu ga shi ma me zai biyo baya, sai kuma mu ƙara ɗora akan wasu ababen da ya kamata a sani a kai. So a nan za mu tsaya kan karatun, time ya riga da yayi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.